بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، mai girma wakilin mai alfarma sarkin musulmi, mai girma wakilin gwamna, da mai girma wakilin shugaban taro, da mai girma wakilin kwamitin zakka, da mai girma wakilin sanata mai wakiltar Sokoto ta Gabas, da sauran waɗanda suke wakilci a nan da waɗanda suka zo, masu girma shugabannin wannan ƙungiya, kama daga shugabanta na jiha da shugaban majalisar malamai da sauran shugabanni na local government da mambobi na majalisar malamai da mambobi na ƙungiya na jiha da na local government da suka hallara a wannan wuri, manya-manyan malamai da suka hallara, masu wa'azi, 'yan agaji da duk wasu masu hidima ga wannan ƙungiya mai albarka, da duk waɗanda suka ansa wannan gayyata suka halarci wannan biki, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko ina miƙa godiya ta ga Allah ta'ala da ya sanya ni cikin waɗanda za su halarci wannan taro. Kuma ɗaya daga cikin masu wa'azi wanda ya gabata ya yi bayani cewa duk lokacin da ka tsinci kanka cikin wani taro na addini ko aka nemo ka, to ka yi ma Allah godiya domin wannan baiwa ce. Wani ba a nemo shi ba, kuma wani ba irin nan yake zuwa ba, ba irin nan ake neman shi ba. To haka ina godiya ga Allah akan haka. Sannan kamar yadda kuka gani an ce ni ne mai jawabi, kuma hakikatan kafin zo mun ji wa'azuzzuka wanda duk wani abin da zan faɗa hakikatan ba zan wuce wa'azin waɗannan manya-manyan malamai da suka gabata ba. Hakika sun mana wa'azi, wa'azi mai ratsa jiki, musamman ga wanda yake nan lokacin da suka gabatar da wa'azi.
Malam Abdullahi Yunus ya yi wa'azi mai gamsarwa, mai kama hankali. Allah ya saka masa da alkhairi da kuma ingiza mu zuwa ga taimakawa addini. Hakanan Malam Abdulrahman Mai Tawul shi ma ya zo ya ingiza mu, ya nuna mana inda muke da matsala mu gyara, da abubuwan da suke shagaltar da mu, da abin da ya kamata mu yi. Hakanan uwa uba malam shugaban malamai na shugaban ƙungiya na Shagari, Malam Abubakar Muhammad Abubakar Shagari, shi ma zo ya yi wa'azinsa bakandame wanda ya kawo mana misalai da abubuwa da dama masu kama hankali game da taimakawa addini, wanda hakikatan duk abin da muka ji a gurin waɗannan bayin Allah sun isa su sa mu san mahimmancin taimaka ma addini, musamman ma ka taimaka ga inda ya dace, ka taimaka ma addini. Sun kawo mana ayoyi da dama wanda duk ayoyin da zan kawo sun riga sun kawo. Sun kawo inda Allah ke cewa in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In kun taimaki Allah, Allah zai taimake ku kuma zai ƙarfafa diga-diganku. Sun kawo ayar da Allah yake cewa ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Duk waɗannan ayoyin suna nan muna sane da su. Allah ya ce ga kunan, ga kunan yanzu ana kiran ku domin ku taimaka fi sabilillah. Amma abin mamaki, fa minkum man yabkhal, akwai wanda ke rowa. Kaga ma'ana rashin sanin kimar abin da zaka bayar da rashin sanin sakamakon abin da Allah zai maka akan bayar wannan shi ke sa kai rowa. Shi yasa Allah ya ce fa minkum man yabkhal. To ku sani fa wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi. Duk wanda ya rowa to kansa ya marowa, wanda ya bayar kansa ya bawa. To da haka Allah ta'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani yana cewa masalul ladina yunfiquna fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah malam baka ka jawo mana aya, ka dinga jin aya suna ji.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Allah ya ce masalul ladina yunfiquna amwalan fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil. A wannan aya Allah ya mana bayanin yadda yake riɓanya lada, yadda zaka ba da abu kaɗan sai Allah ya riɓanya ma ladansa. Ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ɗayan ku ya ba da sadaka fi sabilillahi daga cikin dukiyarsa ta halal, kuma dama Allah bai karɓa sai halal, ya ce Allah yana karɓarta da damansa, sannan Allah ya ci gaba da bunƙasa masa wannan dukiya tasa, kamar yadda ɗayanku ke tarbiyyantar da ƙaramin dokinsa har ya tashi ya girma. Ya ce haka nan Allah ke bunƙasa masa wannan dukiya ya ta haɓaka ta har ta zama kamar dutse. Dan abu kaɗan da za ka bayar na sadaka sai a waye gari ya zama kamar dutse. Wannan ɓangare kenan. Akwai wani ɓangare kuma da Allah ya ce to hatta a nan abin da ka bayar ɗin ma ba raguwa kai ba, ka ba da dukiyarka amma baka ragu ba. Ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu.
وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in, duk wani abu da kuka bayar fi sabilillahi to Allah zai maye gurbinsa. Ka ba da 1000, Allah ya baka wata dubun da ƙari. Ka ba da miliyan, Allah ya baka wata miliyan ɗin da ƙari, saboda Allah ya ce fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Haka nan ya zo a hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma naqasat sadaqatun min mali, sadaka bata taɓa ragewa daga dukiya ba. Duk abin da ka bayar sadaka kana ganin ka rage, dukiyarka ta ragu, shedan na ce maka kar ka bayar, Annabi ya ce to wallahi bata ragu ba, Saboda baiwa ta Allah da hikima ta Allah, kana bayarwa ta nan, Allah na maye maka gurbinsa ta nan. To da haka wannan sai a gurin bayarwa. Duk waɗannan abubuwa ne da za su sa mu yi mamakin me yasa ba ma bayarwa. Za mu yi mamakin me yasa ba ma bayarwa. Malam Abdulrahman ya kawo mana kissa waƙi'iya da ta auku. Ya kawo mana kissa ta mutumin da zai mutu dukiyarsa a shiga wani hali da ita. Lokacin da kake raye ba ka yi amfani da dukiyar nan ba, har ka sake dukiyar nan ta kubuce maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce da sahabbansa, wane ne a cikin ku dukiyar magadansa ta fi soyuwa a gare shi fiye da dukiyarsa shi kansa? Sai suka ce, ai babu ya Rasulullahi, kowannen mu dukiyarsa ta fi soyuwa a gare shi fiye da dukiyar magadansa. Sai annabi ya ce, ba haka kuke ba. Ya ce kowannen ku dukiyar magadansa ta fi soyuwa a gare shi fiye da dukiyarsa. Sai ce dukiyarka ita ce wacce ka amfana da ita. Duk wata dukiya da ka ajiye to magada kake tanadan ma. Yake faɗa wani hadisi yana cewa ya ƙulu ibnu adama mali mali wa hal laka min malika illa ma akalta fa afnaita aw labista fa ablaita aw tasaddaqta fa abqait. Yace dan adam na cewa dukiyata dukiyata. Yace wai shin kana da wata dukiya in ban da ɗayar uku? Da haka ka tabbatar dukiyarka ɗayar uku ce. Ta ɗaya wacce ka ci kai kashinta ta tafi ka ƙarar da ita. Ta biyu wacce ka tufati da ita, ita ma ka mai da ita ta zama tsumma, ka ta ƙare ka cinye wannan, waɗannan duk ka cinye su. Ya ce ta uku ita ce wacce kai sadaka da ita sai ka yi jinkiri da ita lahira. Da haka wacce kai sadaka da ita, ita ka gabatar. An rawaito asar ga ɗaya daga cikin hamshakin malamai, Malam Abul Hasan al-Basri, shugaban tabi'ai rahimahullah, cewa wani bawan Allah ya zo ya same shi, ya ce da shi, wallahi malam ni ina mamaki. Ya ce ka ganni da ɗai ban san labarin lahira, ban san mutuwa, mutuwa ba na san ta a rayuwata, ba abin da na ƙi jinin in ji labarinsa kamar a kama maganar mutuwa. Sai ce to ka san abin da ya sa? Ya ce a'a. Ya ce saboda dukiyarka ka bari ka jinkirtar a baya, shi yasa kake ta tsoron ka tafi ka barta, amma da ka gabatar da ita to da ka yi ta ƙoƙarin ka tafi ka cin mata can. Ya ce to da ka baka ba da dukiyarka sadaka fi sabilillahi ba da za ka yi fatan ka same ta can, shi yasa dukiyar nan da ka tara kake wa tsoro ita ke hana ka kake son jin labarin mutuwa. To da haka abin da zai ba mu mamaki jama'a, Kirista suna da hanyoyi da yawa na tara kuɗi, kuma mutanensu ba sa jin ƙyashin tara musu kuɗi. Mutum mai miliyan 1000 aka ce ya kawo miliyan 500 yana iya fitarwa ya bayarwa a cikin Kirista, ba su da matsala. Haka nan mutumin da ke aiki ya samu naira 200 da wahala, a Kirista yana iya cire naira 100 ya bayar, bai damu ba. Haka nan a Kirista ne ake sa musu coci-coci, kowa ga abin da zai biya. List ake yi abu duk masu zuwa cocin nan. Wannan yana aiki a kamfani kaza, suna samun kuɗi da yawa. Wannan yana aiki a kamfani kaza, wannan ɗan siyasa ne, wannan ɗan majalisa ne, wannan ɗan waye. Kowanne za a yi masa list daidai matsayinsa, daidai samunsa, daidai abin da za a aza masa ya dinga biyan coci. Kuma ba ka samun matsala, za a aza musu sai sun biya, sannan kuma za su biya ɗin, kuma ba sa jin ciwon cewa sun biya. Wannan coci kenan. Kirista masu cewa Allah uku, waɗanda ba kan gaskiya suke ba, waɗanda da yawa daga cikinsu sun san cewa ba kan gaskiya suke ba. Kai da kake kan gaskiya, kai da kai imani da Allah da manzansa, kai da ka ji waɗannan ayoyi da aka yi ta kawo mana, kai da ka ji waɗannan hadisai, a ce wai kai ne sai an zo ana neman ka taho ka kawo, ana cewa yi haƙuri taho ka kawo, kana da biliyoyi a zo a ka ba da naira 50,000, 20,000, 100,000, shi kenan abin da kake iya bawa addini. Amma can an sa musu kuma sai mutum ya kawo, kuma zai kawo hankalinsa kwance da jin daɗin rai, bai jin cewa an takura masa. Amma yanzu kai da an ce kawo 100,000, kai wallahi malaman nan sun cika, sun cika neman kuɗi. Kullum a ce ka ba da kaza, kullum a ce bare bare nan muka ba da kaza ba, ba wancan watan mun ba da kaza ba. Alhalin malaman nan ba su kake ba ma ba. Ga abubuwan da suke yi sun nuna maka, muna aiki kaza a rubuce gashi kuma ka gani. Babu wanda bai san aikin da wannan ƙungiya take mai albarka ba.
Ayyukanta su ke bayyana kansu, ba wai ita ke bayyana ayyukanta ba. Sannan kuma uwa uba, ka ba da dukiyarka gurin da kake ganin ka ba da ita daidai, wannan shine babban alkhairi gare ka. Wannan ƙungiya tun tashinta ta tashi da faɗa da bid'o'i da tsaye da addini. Wannan ƙungiya ta zo da alkhairi mai yawan gaske, wanda kafin zuwan ƙungiyar nan sharri ya yaɗu, bid'a ta mamaye ko'ina, shirka ya yi kakatu, malamai da bokaye sun saje, ba ka iya raba waye malami waye boka. An kai lokacin da mutum zai ce maka yana so ya musulunta, amma ba shi da ragon da zai ba malam. Da haka jira yake sai ya gama samun ragon da zai ba malam sannan ya musulunta. An kai lokacin da ba a buƙatar a ce ka ba da zakka, sai dai a nuna maka da ka ba malam wane kaza shikenan kai ka gama. Baka san menene zakka ba, baka san haƙƙin da Allah ya aza maka ba. A'a, malami ya nuna maka shi kansa shine zakkar. Duk lokacin da ka bashi kuɗi ka gama. An yi wannan lokaci, an yi lokacin da mutane kwata-kwata ba san addini ba. An yi lokacin da mutane an mai da su banda roƙon kabari ba abin da suke yi. An yi lokacin da mutum bai san Allah ba, bai san manzon Allah ba, mutum bai san Qur'ani ba, bai san abin da mutane suka kaga suka sa ba. An yi lokacin da mutane ke nuna fifita wasu akan manzon Allah. A ce maka ga wanda idan ka bi shi shikenan kai ka gama. In sallah ce ba ka yi, rungumuwa ne, da ka rungume shi ba sai ka yi sallah ba. Idan azumi ne ba ka yi, riƙewa ne, da ka riƙe shi ba sai ka yi sallah ba. Sai da aka tashi addini ya tashi mutuwa muris, Allah ya kawo mana wannan ƙungiya mai albarka.
Allahu akbar.
Ta dinga yaɗa alkhairi, ta dinga yaɗa sunna, ta nuna wa mutane Allah kaɗai ake bautawa. In ka ce wane maka kaza, ka roƙe shi ba Allah ba. An yi lokacin da mutum zamewa ya faɗi bai ambatan Allah. Za ka zame ka faɗi kana neman taimako, sai dai ka ce ya Shehu Tijjani ko ya Shehu Abdulkadir ko ya Shehu Usmanu. Haka mutane suke faɗa. Amma zuwan ƙungiyar nan ta nuna musu cewa ba haka ake yi ba, Allah ake roƙo. Zuwan ƙungiyar nan ne ta sa mutum ya san in ya san zai shiga gida ga addu'ar da zai ci, idan zai kwanta ga babbar garkuwa da zai wa kansa, shine ya roƙi garkuwa Allah ya bashi kariya, ba wani ya bashi kariya ba. Amma kafin zuwan wannan ƙungiya hotuna ake sawa na shehunnai. Idan ka saka hoton shehi a gidanka, gidanka ya samu garkuwa. Idan aka baka wani ƙaho ka zo ka ɗaura a ƙofar gidanka, to ka samu garkuwa. Idan aka baka wata laya ka ɗaura a jikinka, to ka samu garkuwa, babu abin da zai cutar da kai. Da haka ake cikin wannan shirka. Wannan ƙungiya ta tashi ta shiga gwagwarmaya, ta shiga faɗa, aka shiga faɗa da ita saboda ta zo da abin da ba haka ake so ba. Duk lokacin da mutum ya zo da gaskiya sai ya ga turjiya irin wannan. Malam Abdurrahman ya kawo cewa tun bayan Shehu Usman bin Fodiyo da ya kafa addini ya kafu, ba a sake samun wata ƙungiya da ta sake jaddada addini irin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a nan yanki namu ba. Duk saboda irin waɗannan abubuwa, irin abubuwan nan da Shehu ya yaƙi da su na shirka da bid'o'i, sai ga su sun zo sun daɗa mamaye ƙasar Hausa, kuma ci gaba suke da yaɗuwa, kuma masu ita ƙoƙari suke ta kowace hanya su ci gaba da yaɗa ta, su raba mutane da addini, su mai da su zuwa roƙon kabari, su mai da su zuwa roƙon mutane 'yan uwansu, su mai da su dogaro ga waɗanda ba su ba ne abin dogaro. Sai zuwan wannan ƙungiya ta dinga wayarwa da mutane kai, ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Har mutane suka fara fahimta. Da mutane suka fara fahimta suka ashe to da fa wannan ake musu. Sai aka dinga cewa a ai ƙungiyar ba ta son waliyai, ai bacin waliyai suke, ai kaza. Alhalin ba a bacin waliyai, ba ma bacin waliyai. Allah shi ke da waliyai, kuma Allah ya ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Waliyai na nan, suna nan, kuma ba a bacin sa. Amma ba inda Allah ce ka bauta ma waliyi, ba inda Allah ce ka nemi buƙata a gurin waliyi, ko da waliyi nan ya tabbata waliyi ne. Ba inda Allah ce ka nemi tsari a gurin waliyi. Wannan ƙungiya Allah ta'ala ya taimake ta ta yada waɗannan abubuwa, kuma zamantowar ta gaskiya take yadawa addinin Allah. Dama Allah ya ce in tansurullaha yansurukum. Bayan da za addini ya ci gaba. Allah ja mana ayar in tansurullah lokaci ya tafi. To da haka wannan ƙungiya ta yada waɗannan abubuwa har aka kai ga wannan yanayi. Allah ta'ala shi ta taimakonta saboda addini take yadawa, ba kanta take tallatawa ba. To da haka idan ka sa dukiyarka ga aiki irin na wannan ƙungiya, ka sa dukiyarka ga sadaka jariya wacce za ta taimake ka ko bayan mutuwarka. A wannan ƙungiya ne za ka sa kuɗi, a ɗauki kuɗinka a je ƙauye A gina makaranta a dinga karantar da mutane addini. A wannan ƙungiya ne zaka sa kuɗinka a tafi ƙauye ana koya musu tauhidi da yadda za su kauce daga shirka. A wannan ƙungiya ne zaka sa kuɗinka a tafi a je a karantar da mutane Alƙur'ani. A wannan ƙungiya ne zaka sa kuɗinka a tafi a yi wa marayu hidima. Akwai ƙungiya na tallafin marayu yana nan na musamman da jagororinsa ƙarƙashin jagoran dattijo Ambassador Shehu Wurno. Akwai ƙungiya da wannan ƙungiya mai albarka ta tanada, wanda aikinsu nemo wa marayu taimako da kuma gabatar da wannan taimako ga marayu. To da haka duk lokacin da ka sa dukiyarka, ka yi wa kanka sadaka jariya ne. Idan kuma ka hana ma kanka, ka hana ma kanka wannan.
رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون.
Allah ya ce wa anfiqu, ku ciyar, mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, tun gabanin mutuwa bata zo ma ɗayan ku ba, sai ya ce ya Ubangiji, laula akhartani ila ajalin qaribin, ina ma da ka mun jinkiri zuwa ga wani lokaci kaɗan makusanci, wanda ɗan ƙanƙanin lokacin nan da zaka jinkirtar da ni, inda zaka yi da a ciki fa asaddaqa. Farkon abin da ya fara ambata shine yin sadaka. Ina da dukiya, da zan yi sadaka. Saboda me? Yana da damar ba da sadaka. Saboda me? Saboda sadakar nan na daga cikin abin da ke jawo masa alkhairi mai yawa a lahira. Ya ce fa asaddaqa wa akun minas salihin, da na zamanto daga cikin salihan bayi. Allah ce bai jinkirta maka lokaci ko mun kankanta sa akan lokacinka. To da haka yanzu ne muke da damar, yanzu ne wannan gargaɗi yake da amfani gare mu. An fi min ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Jinkirtawa shi ke kai ka zuwa ga lokacin da Allah ya ambata, kuma ka nemi a bakan, ba za a baka ba. Yanzu kana da dama, ba ajalin qaribin ba, kana da lokaci mai faɗi, baka san iya lokacin da Allah ya ɗiba ba. Kaga kana da daman ka ciyar, kana da daman ka bayar. Na haka da ƙarshe, Malam Hussein yana tsaye a kaina cewa lokaci yayi. Ina ƙara kira ga kowa, kada mu yi sake, kada mu yi ƙasa a gwiwa, mu yi koyi da waɗanda suke ba musulmai ba, waɗanda suke ba kan addinin gaskiya suke ba, waɗanda suke ba wai dan Allah suke yi ba, saboda ba su yi imani da Allah ba, waɗanda ba su da lada cikin abin da suka bayar saboda ba dan Allah aka bayar ba, amma sun tsaya sun jajirce ga abin da suke yi. Me zai hana mu ma mu tsaya mu sadaukar da rayuwarmu ga addinin mu yi koyi da su ta inda ba sa sa ido cewa wai ina muka kai kuɗinmu? Wai yanzu ka ba da 20,000, kana jira ka ce wai ina aka yi, kana tuhumar malam wane ya aka yi da kuɗi na, ai su ke cinye kuɗi, bayan ga ayyukan da ke gaban su baka lura da shi. Sai dai ka ce ai na ba malam wane kuɗi, na yi kaza, amma su ba sa lura da wannan. Sun ba da kuɗin kuma suna jin daɗin sun bayar. To mu yi koyi da su game da wannan al'amari. Waɗannan mutane ba su da addini, amma kuma kun ga yadda suka tsaya suke taimakon addinin. Haka nan mu yi koyi da mutane waɗanda suke ba da ƙarfinsu, ga sunan muna tare da su, irin 'yan agajin nan. Sai ga dattijo shekara 55, 60, 65 yana sanye da rigar agaji, duk inda za a je kuma ya yarda ya je, bai cewa nawa za a bani, ko kobo bai nema, ya sadaukar da rayuwarsa zai wannan aiki lillahi. Wani gyaran sifika ne aikinsa, duk inda za a je wa'azi, ba wa'azin da za a je ba tare da ya je ba, aikinsa ya duba ya ga sifika ta tafi daidai ko ba ta tafi ba, ina yake bukatan gyara. Duk waɗannan suna yi dan Allah. Idan har waɗannan da ba su da komai sai da ƙarfinsu da fasaharsu sun yarda su ba da ita fi sabilillahi, kai da Allah ya mallaka wa miliyoyi, Ka kasa ɗaukan abin da bai taka kara ya karya ba domin taimakon Allah. Ya kamata mu koyi da waɗannan. Allah ta'ala ya ƙara mana albarka. Wannan ƙungiya Allah ya ƙara mata albarka. Waɗanda ke tsaye a kanta Allah ya ƙara musu jagora da taimako. Waɗannan ayyuka da suka sa a gaba Allah ta'ala ya tabbatar musu da shi. Sannan kuma Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan wannan tafarki har zuwa ƙarshen rayuwa. Sannan kuma Allah ta'ala ya maye mana gurbi da waɗanda suke nagari, waɗanda suke bayan Allah na ƙwarai, masu amana, wanda za su ci gaba da jan ragamar wannan ƙungiya har zuwa kiyamun sa'a. A nan zan dakata. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.